Yana da kyau ma'aurata su yi sumbata. Sumbata tana daga cikin almuda'aba ma qabla aljima, wasannin da ya kamata a yi kafin a yi saduwa ta aure. Saboda haka ‘yan uwa masu kallo da sauraro, muna magana akan ƙanshi a lokacin da za a yi saduwa aure. Lallai yana da kyau a sa turare, turare al'atariya, wato ba masu tafiyar da sha'awa ba ko turare. Wani baya son turaren wuta. Idan miji baya son turaren wuta, kar ki sa masa turaren wuta. Idan miji ga abin da yake so, yi masa abin da yake so. Ki kula da yanayin abin da yake buƙata. Kamar ni yanzu ba na son turaren da ake kunnawa mai hayaƙi, yana cutar da ni ne. Ni yanzu misali iri na, akwai irinmu da yawa. Mun fi son a sa turaren ƙanshi, a ɗan shashafa ko da a hannu ne, a'a ko da a ‘'yar rigar da aka sa, yadda dai za ka riƙa jin ƙanshi, domin ƙanshi yana motsa sha'awa. Da yawa ƙanshi yakan motsa wa mace sha'awa, yakan motsa wa namiji sha'awa. Abu na gaba a cikin abin da ya kamata a kula da shi wanda ba kowa ne ya gane ba a fannin mu'amala ta aure shine azzauq. Yana da kyau a kula, ana buƙatar a ci wasu abubuwa kamar kayan ganyayyaki, kamar su tufa, kamar su goruba, kamar su yalo, kamar su wani abu dai su inabi yayin da za a yi saduwa aure. Ba kawai a zo kan gadon saduwa aure ba wani abin taɓawa. Kamata ya ce akwai apple, ka ɗauko ka gutsira ana labari, ba kuma saduwa kawai za a yi ba, labari. Ke kaza kaza kaza, kai kaza kaza, ana labari, ana motsa sha'awa ta hanyar labarai. Ana cin wannan tufar, wataƙila ma ki gutsira a bakinki ki ce da mijin, kai ma inda na gutsira a bakina nan za ka sha. Ana wasa da dariya, ana raha, ana samun shaƙuwar juna. Abu na gaba shine abin da za ku kula da shi, wato akwai istikdamul alwala.
Dr. Hafiz TV, tashar da ta yi muku tanadin magungunan musulunci don kawar da larurori daban-daban, musamman shafar aljannu, ciwon sanyi, ciwon cuta mai karya garkuwar jiki wato S, da sauran larurorin da suke addabar al'umma.